الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ر.
الله أعلم بمراده بذلك.
تلك آيات الكتاب المبين.
Canan ka ayoyi ne na Alkur'ani mai bayyana wa ma'anoninsa.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Lalle mu ne muka saukar da shi halin kasance wasu Alkur'ani balarabe don ku fahimci ma'anoninsa.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Allah ya ce mu ne muke labarta maka mafi kyan kissoshi da irin wahayin da muke maka a cikin wannan Alkur'ani.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Ko da yake ka kasance kafin mu baka labarin waɗannan kissoshi kana cikin marafkana gaban su, baka san su ba sai sanda muka baka su.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Ka ambata lokacin da Annabi Yusuf yake faɗawa mahaifinsa Annabi Yaqubu, ina cewa da shi: ya baba, na gani a cikin mafarki, na ga wato taurari guda 11 da rana da wata suna yi min sajada, sun faɗi suna gaishe ni.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Sai ce masa: ya kai ɗana, kar ka labarta wannan ru'ya taka da kai a cikin mafarki, kar ka ga yan uwanka. In ka gaya musu za su yi kaidi, kaidi mai ƙarfi a gare ka, saboda wato dukkan su su ma suna da rabo na sanin fassara mafarki. Sun san cewa taurarin nan guda 11 su ne, sun san cewa wannan wato wannan watan mahaifiyarku ce, sun san cewa kuma ranar nan ni ne mahaifinku. Wato kenan za ka ba su labarin cewa gaba ɗaya mun faɗi mun gaishe ka. To in suka ji wannan za su nemi rayuwarka.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Hakika shaidan magauci ne mai bayyana ƙiyayya ga mutum.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث.
Ubangiji ya ce yadda ka gani muka nuna maka a mafarkin nan, haka Ubangijinka yake zaɓin ka, yake sanashe ka daga fassarar mafarkai.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Haka kuma ake cika nimar da ya maka ta annabci ta wadda yawa Annabi Yakubu da 'ya'yansa, yana yadda ya cika wannan ni'ima da annabci a bisa mahaifanka tun kafin wannan lokaci, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq.
إن ربك عليم حكيم.
Wallahi Ubangijinka masani ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Wallahi akwai ayoyi ga ma'abota samun izina a cikin labarin Annabi Yusufa da yan uwansa su 11. Akwai labari ga masu tambayo a cikin mamakan Ubangiji.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Lokacin da 'yan Annabi Yusuf suke cewa da shashinsu, wallahi Yusufu da ɗan uwansa Binyaminu su suka fi soyuwa zuwa zuciyar mahaifinmu, kuma gashi mu muna tarin jama'a, kuma to lallai mahaifin nan namu ya kasance a cikin tsananin zafin soyayya bayyananniya.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Saboda haka shawara shine ku kashe Annabi Yusuf ko ku jefa shi, ku nisanta shi a cikin wata ƙasa, akwai shi wata ƙasa mai nisa wanda ba zai ƙara haɗuwa da mahaifin namu ba. In kuka yi haka to sai fuskar mahaifinku ta zama ta kaɗe ta a kanku, sannan sai ku zo ku gyara aikin ku zama mutane managarta bayan nan.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
To sai wani mai faɗa daga cikinsu, ana cewa shine Yahuza, sai ya ce to ni ga shawarata, kada ku kashe Annabi Yusuf, abinda za ku yi dai ku je ku jefa shi a cikin wato kurar marijiya. Kurar marijiya ita ce wadda ba ta da baki, irin bakin ta ya ɗago gutsiri ɗin nan kuma tsohuwa. In kuka yi haka kuka jefa shi a ciki, to sai waɗansu matafiya su zo daga nesa sai su tsince shi. Idan suka tsince shi sai su yi wata ƙasar da shi inda ba za a sake ganin sa ba. Ku isa da wannan na in kuna son za ku aikata abin da za ku aikata na raba shi da mahaifinsa.
To ku isu da wannan, amma kada ku kashe shi, ku dai raba shi da mahaifin kawai.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Suka je suka shiryo dabara, suka samu mahaifinsu, suka ce ya bafanmu, me zai sa ba za ka amince mana akan lamarin Yusuf ba? Ka ba mu shi mu tafi da shi, hakika mu za mu zama masu nasiha, masu kulawa gare shi.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Muna son abin da muke so gobe ka sake mu tare da shi mu tafi, ije ya shakata ya yi wasa a cikin daji tare da mu.
وإنا له لحافظون.
Suka ce sun yi alkawarin su za su kiyaye lafiyarsa, ba abin da zai same shi.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Annabi Yaqubu tun a sannan sai ya ba su wato ainihin zuciyar kissar, abin da zai je ya zo, abin da za a je a kullo a dawo a zo a gaya musu. A sannan sai fara gaya musu. Ce to ni abin da nake jin tsoro, ina jin tsoron zai bakanta mun ku tafi ku je ta shi cikin dajin nan kamar da kuke faɗa, kuma a dawo a ce mun kura ta cinye shi, a halin ko kuna mara fana gabaransa. Abin da za a je a kulla a dawo a zo a masa ƙarya da shi, mutum a sannan ya faɗi dama gashi za a yi wannan abu.
قالوا لن يأكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Suka ce ai ko lallai idan aka ce kura ta cinye shi, gashi muna jama'a guda mu 11, a ce duk muna tare a cikin mu kura ta zo ta cinye shi, lallai mun zama taɓaɓɓu kenan. Saboda haka da ya ji haka ce to gashi nan ku tafi da shi.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب.
Lokacin da suka tafi da shi sai suka haɗa shawara kan cewa abin da ya kamata su yi shine su je su kai shi su jefa shi a cikin wata tsohuwar rijiya. Suka je suka aikata haka ɗin, suka cire masa riga, suka yi masa duka, suka wulakanta shi, suka wato nufi kashe shi. Ƙarshe ma suka sa shi a cikin guga, suka ɗaura igiya a cikin wani gugan, suna sakinsa a cikin wannan rijiya. Yana zuwa tsakiyar rijiyar sai suka sake shi don ma ya faɗa, in bai mutu ba ya zama ya suma. To da ya faɗa ɗin cikin rijiyar, sai Allah ya bashi wani kogo a cikin rijiyar, sai ya koma jikin kogon inda ruwan baya damunsa, sai ya shiga ciki, sai ya ɓuya a cikin wannan kogo. Sai suka kira shi Yusufu, ya dinga tunanin kamar ko yana sun canja ra'ayi ne, kamar za su fito da shi. Sai ya ce na'am, ya ɗauka za su taimake shi ne su fito da shi, ashe suna so su ji cewa ko yana da rai ne ko bai da rai. Sai suka sake ɓaɓɓako wani ƙaton dutse za su wurga rijiyar. Shi dai Yahuza ce a kar ku jefa wannan dutsen, sai ya hana su.
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
A wannan hali muke masa wahayi, muka ce sai ka ba su labarin wannan abin da suke maka, bayan su ba sa tana ba san irin yadda lamarin ka zai kasance a ƙarshe ba.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Ita wannan rijiya, kamar yadda ya tabbata cewa wato Allah ne ya kaɗa su zuwa gare ta. Rijiyar wato ba kowace rijiya ma Allah ya yarda su sa shi a ciki ba. Guguwa ce ta zo ta dinga kaɗa su, tana kaɗa, tana kaɗa su, tana kaɗa su, har sai bata tsaya da su ba, sai da suka je kusa da wannan rijiyar, sai suka jefa ta, suka jefa shi a cikinta. Kuma an ce wato ita wannan rijiya, wanda duk ya santa ya san ruwanta yana da zartsi, amma daga ran da aka sa sai na su a ciki, Allah sai mai da ruwanta ya zama ruwan daɗi, sai aka canja ta, albarkacin mai albarka ya shiga cikinta. Kuma yana cikin wannan rijiya, mala'ika Jibril ya zo masa, ya dinga hira da shi, na ɗibi masa kewa, in akwai abin da ya dame shi yana gaya masa. A irin abin da ya tambaye shi sai ce masa, Jibrilu ya ce ina maka tambaya, ya ce yanzu shi kenan wato haka zan tabbata a cikin rijiyar nan? Sai ya ce masa a'a, ba za ka tabbata a cikin rijiya ba. Ya ce kai wani wato kamar iri ne wanda sai an shuka shi a cikin ƙarƙashin ƙasa tukunna sannan zai fito. Irin yadda dawa ko gero za a shuka ta a cikin ƙasa sannan ta fito, to kai kuma a ƙasa Allah zai shuka ka, sannan ka fito da ƙarfin da ba da za a yi da kai. A irin wannan munajatin nasu yake tambayar sa, sai Jibril ya ce to fa Ubangiji ya ce in gaya maka, in kana so za a ɗauki mataki akan waɗanda suke maka wannan abu. Sai ya ce a Annabi Yusuf ya ce a innahum ikhwati, yan uwana ne suke mu abin da suke masa, saboda haka dan Allah ba na so a musu komai. Yana zuwa yana masa tambaya, yana bashi amsa lokaci lokaci, ina ɗabe masa kewa.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Suka zo wa mahaifinsu lokacin isha suna kukan ƙarya.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
Suka ce, ya baba, lalle mun tafi mun bar Annabi Yusuf muna jifa a cikin daji, muka bar shi mana gadin kayanmu, sai kura ta zo ta cinye shi.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Sai kuma sun san ba zai ba su, ba zai gaskata su ba ko da sun kasance masu gaskiya, dan yana tuhuma cewa dama za su yi masa wani abu.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Suka zo da wato wani jini na ƙarya a cikin rigarsa.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Sun samu wata ƙanjamammiyar akuya daga cikin dabbobin da suke kiwo, sai suka yanka ta. Da suka yanka ta, suka shashafa jinin wannan akuya a jikin riga Annabi Yusufa. Sai kai wa mahaifinsu, suka ce gashi kura ta cinye shi. To amma da Annabi Yaƙubu ya ɗaga wannan riga, ya ga ba tsaga ta ba, sai ce wannan wace irin kura ce ta cinye mutum amma ba ta tsaga rigarsa ba? Tun daga nan ya fara wato tono layar da aka binne.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Ce ku dai hakika ranku ya ƙawata muku wani lamari kun gabatar da shi.
فصبر جميل.
Amma dai lamari na kullum haƙuri ne wanda babu raki a cikinsa.
والله المستعان على ما تصفون.
Kuma Allah ne mataimaki na kan abin da kuke sifantawa.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
To sai ga jama'a matafiya suka zo daga Madiyana zuwa Misira suna neman ruwa, suka sauka kusa da wani rijiya. Shi ma din sai Allah ya aiko wata guguwa din tana kada su, ta kai su kusa da wannan rijiyar Annabi su ke cikinta. Sai suka tura mai shawo mai ɗebo musu ruwa, ya je ya zara gugansu a cikin wannan rijiya don a ɗebo ruwa. Yana zirawa, wato sai aka riƙe wannan guga.
نعم. قال يا بشرى هذا غلام.
Shi ne da aka zira wannan guga, Annabi Yusuf sai ya riƙe gugan. Shi kuma ɗebo ruwa ya dinga jawowa da ƙarfi, yana jin da nauyi dai amma yana jawowa, tunda lokacin yana ƙaramin yaro ba nauyi ne da shi da yawa ba. To yana ɗagowa, yana ɗagowa, sai da ya fito da wannan Annabi Yusuf sai ya ga kyakkyawan yaro. Sai ce, ya albishirina, wannan ai ƙaramin yaro ne. Ana kiran shi mai jawo ruwan Maliku ɗan Tsoro Alkhuzai.
وأسروه بضاعة.
Suka asirce Annabi Yusuf lamarinsa da cewa kayansu ne ya ɓata.
والله عليم بما يعملون.
Allah ne masani da abin da suke aikatawa.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة.
Suka siyar da shi da 'yan kuɗi kwaimawa, ababen kirgawa, wato kuɗin da bai wuce dinari guda 22 ba. Aka sai da annabin Allah dinari 22 a matsayin bawa.
وكانوا فيه من الزاهدين.
Sun kasance ma suna cin masu kyama da gare shi.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه.
To sai shi wanda ya siye shi sai ke cewa da wato wanda ke kula da shi da matarsa Zaliha'u, shi ne Ƙirfinul Azizi, ki girmama matsayin wannan wato yaro namu, ki kula da shi.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Ana ƙaunar zai amfani mu ko mu riƙe shi ɗa, dama shi hasuri ne, bai da buƙatuwa zuwa mata tun da yake bai taɓa haihuwa ba. Saboda haka ya ce shi kenan Allah ya ba mu ɗa.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Allah ya ce haka muka tabbatar da Annabi Yusuf a doron ƙasa don mu dinga sanar da shi irin fassarar mafarkai.
والله غالب على أمره.
Allah mai rinjaye ne kan lamarinsa.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba san wannan ba.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Lokacin da Annabi Yusuf ya kai cikar ƙarfinsa, sai muka ba shi hukunci da annabci.
وكذلك نجزي المحسنين.
Irin wannan sakamako muke saka wa masu kyautatawa.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه.
Masana suna cewa tariqul ittiba'i makhfufun bil makhadiri. Tariqul ittiba'i makhfufun bil makhadiri. Wato hanyar zaɓin Allah tana kewaye da haɗari iri-iri. Duk mutumin da Allah ya zaɓa, to fa ya dinga shiga tarko bayan tarko kenan. A dana masa wannan tarkon, a dana masa wannan, a dana masa wannan, a dana masa wannan, amma kuma wannan mahadirin dukkaninsu Allah zai ba shi kariya, zai fita lafiya ƙalau. Sai na Yusuf haka ya tashi, ya samu ittiba'ullahi, zaɓi na Ubangiji. Allah ya zaɓe shi. Saboda haka ya dinga gamuwa da waɗannan masa'ibin iri iri iri. An ɗauko An ce za a je a yi kiwo da shi. Ƙarshe an je an masa duka, an tuɓe rigarsa, an wulakantar da shi, an jefa shi rijiya, an ce shi bawa ne, an je za a sai da shi, an ta sama wulakantar da shi. Amma dukkanin abubuwan da irin ramin duk da aka haƙa masa, Allah sai tsallakar da shi, sai kuma a bashi wani tulin darajar da baya tunaninta. Haka aka dinga yi masa. An so a raba shi da mahaifinsa, a janye soyayya da ke tsakaninsa da mahaifinsa, sai zama soyayya ma ƙaruwa ta yi. Sannan aka so a mai da shi bawa, Allah ya mai da shi sarki, maimakon a mai da shi bawa. Haka aka dinga yi masa, wato iri-iri, ya zama bawa sai ya zama sarki. An so a kashe shi, Allah ya tsare shi. To duk inda Allah ya ba da ittiba'insa, to za a dinga faɗawa cikin tarko iri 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 iri. Amma sarkin da ya wannan zaɓin, shi kuma dama ya tanaji kariya, sai zama an shiga lafiya, an fita lafiya.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه.
Wadda ke cikin gidanta ta ce Zuliha'u, sai ta neme shi a bisa tilashin kansa a halin baya so.
وغلقت الأبواب.
Ta kukulle ƙofofi, daga ita sai shi.
وقالت هيت لك.
Ta ce masa ya taho zuwa gare ta don ta shirya masa.
قال معاذ الله.
Ce ina, Allah ya kiyashe ni.
إنه ربي أحسن مثواي.
Hakika Ubangiji shine Ubangiji na, kuma ya kyautata makomata. Saboda haka ni ba zan ha'ince shi a cikin iyalinsa ba.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin mazinata ba za su rabauta ba.
ولقد همت به.
Lallai ita Zaliha ta so a ce Annabi Yusuf ya kusance ta.
وهم بها.
Shi kuma Annabi Yusufa hamma bi daf'iha wa zajriha, yayi nufin ya daka mata tsawa kuma ya ingije ta gaban wannan biyan buƙata tata. Shi ne mazhabin Ahlus Sunna wal Jama'a da muke faɗa kullum. Su Ahlus Sunna wal Jama'a, wato yin tawili a cikin ayoyi da yin abin da ya kamata a zatin annabawa ko a zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a zatin mahalicci subhanahu wataala. To kuma abin da nake so na yi tambayi akan sa kullum, su Ahlus Sunna wal Jama'a, mutum ce kansa ni ne, mu Ahlus Sunna ne, ko mu ne kaza, mu ne kaza, abin ba a lafazi yake ba, aiki ne, aƙida ce, wato manhaja ce, wanda yake a kanta shine mai ita. Ba abin ba a dawa yake a baki ba. Wanda zai ce maka shi Ahlus Sunna ne, to yana tawili? In ayoyin sun zo, abin da za a yi wa Allah tawili a kansa, yana tawilin? Tabaraka alladhi bi yadihi al-mulku yana hannun Allah, haka yake faɗa, ko yana tawili? Irin waɗannan ayoyi idan sun zo, wala qad hammat bihi, lallai Zaliha ta so Annabi suka saji da ita, wa hamma biha, za a ce shi ma ya so saji da ita, ko za a yi tawili? Saboda haka aqida ta Ahlus Sunna magana ce ta aiki, ba da'awa ce ta baki ba. Wanda yake aiki da abin da suke akan shi ne Ahlus Sunna, ba wanda yake da'awa a baki ba. Na'am.
لولا أن رأى برهان ربه.
Ba dan Annabi Yusuf ya ga hujja daga ubangijinsa ba, Allah ya bashi isma da kariya, to da ya biya mata bukatarta. To sai Allah ya bashi isma ya kare shi.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Haka muka tsara masa don mu kawo masa da abin da yake mummuna da kuma aikin zina.
إنه من عبادنا المخلصين.
Wallahi Annabi Yusuf yana cikin bayin mu tsarkaka.
واستبقا الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب.
Sai kuma suka rige zuwa ƙofa. Shi yana gudun ya tsira da mutuncinsa ya gudu, ita kuma tana nufin ta kamo shi ta shaƙo shi, kan cewa dole sai ya biya wannan buƙatar tata. To sun zo daidai bakin ƙofa, sai ga mijin nata kuma ya zo, ya gansu ga shiga ta tana ci kuma da shi.
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Nan da nan sai ta kawo wannan zance, ta ce ai ba wani sakamako na wanda yake nufin mummuna da iyalinka shine wannan aiki na alfasha, face sai a je a tsare shi ko kuma a yi masa azaba matsananciya. Ai idan da da gaske ne, da abin da take zarginsa da shi ta yi masa wannan yarfa da shi ɗin, inda hakan ne cewa za ta yi a kashe shi. Me yasa ba ta ce a kashe shi ba? Saboda wannan son da take masa. Sai ta ce a tsare shi ko kuma a yi masa azaba, a yi masa bulala.
قال هي راودتني عن نفسي.
Sai ita ce ta neme ni a bisa tilashin kaina.
وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
To sai wani mai shaida daga iyalinta sai ya shaida, wanda an ce yaro ne jariri a sani ina cikin shimfiɗar gunya. Sai ce a duba a gani, in dai rigar Annabi Yusuf ta kece daga gaba, to ta gaskata, shi ne yake cin maƙaryata.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Kuma idan aka samu rigarsa ta kece daga baya, to shikenan, wato ita ce mai ƙarya, shi kuma yana cikin masu gaskiya.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن.
To lokacin da aka duba sai a gano cewa rigarsa ta tsage daga baya, sai a gane cewa shine mai gaskiya. Sai mijin nata ya ce, to wannan abin da kika yi ke Zaliha'u, ina cikin kaidin ku ku mata.
إن كيدكن عظيم.
Ko dama ku mata kaidin ku kaidi ne mai ƙarfi, wato da wuya a subuce da gare shi.
اخرج عليهن.
Da ta ji wannan, da ta ji makircin da suke mata, ita ma sai ta shirya nata. Ta ce, to shikenan, haka ko ce. Sai ta shirya wani zama na musamman, ta aika wa manya-manyan matan birnin Misra fitattu, ta shirya musu walima, ta ce duk su zo, tana gayyata su. Ta tanaji abinci da lemon da ake ce masa lemon Masar, irin tanderu ɗin nan ƙarami mai zaƙi. Kowanne ga lemo kuma ga wuƙa da za a yanka lemon da shi. An ci abinci an ƙoshi, ta kawo lemo ta ba kowa, kuma ta ba kowace wuƙa a hannunta.
نعم. وقالت اخرج عليهن.
Ta ce da Annabi Yusufu, fito, sanda za su fara yankan lemon nan, kai kuma ka fito ka girma tsakaninsu. Ta sa shi ado ya kwalliya, la'alla shi bai ma fahimci me ake nufi ba a sannan ɗin. Ya je ya ado, ya zo ya kwalliya, ya wuce ta gabansu. To fa suna ganin sa ya wuce ta gabansu ɗin nan.
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا.
Ai suna ganin sa ya zo da wannan kyan da Ubangiji ba shi, mai keta al'ada. Sai suka dinga ba ma yanka lemo ba, sun yanka lemon har ya zarce, suna yanka naman hannunsu, jini yana zuba amma ba sa jin zafi. Suna cewa tsarki ya tabbata wa Allah, kai wannan ba dan adam ba ne, ba mutum ba ne wannan.
إن هذا إلا ملك كريم.
Suka ce wannan bai kasance ba sai mala'ika, kai cikin mala'iku ma wannan fa na daban ne, mala'ika ne mai girma a cikin mala'iku.
الله أكبر.
Mace tana yanka hannunta, jini yana zuba amma ba ta jin zafi. Wannan wani irin kyau ne wannan? Hankalin ya tafi, ta cinye hankalin, ta tuba hankalin nasu. To irin wannan shine abin da yakan faru ga abota jin zaƙin ambaton mahalicci subhanahu wataala. Sai kaga wani irin wannan yanayin ya samu wanda ya ji zaƙin ambaton Allah ko zaƙin ambaton Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya taka wuta ga wata bata masa na'u ba. Ga mata ma sun ga annabin Allah sun ɗimauta da kyan wannan zaƙin soyayya, kyan nasa, suna yanka hannu jini yana zuba amma ba sa jin zafin yankan da suke yi.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه.
Ta ce tufa wannan shine wanda kuke zargi na a kansa. Ko yanzu gashi daga fitowa lokaci ɗaya ya fito ya wuce ta gabanku, duk ga hannunku na sai jini, hannunku ne ya yanke. Kun gan shi a cikin ɗan lokacin da ni ku haka nake zo da shi shekara da shekaru.
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم.
A lokacin magana zargi ta ƙare, ta gane cewa da su da ita matsayinsu ɗaya. Saboda haka sai ta fito da magana fili, ta ce to a gaskiyar magana ita ta neme shi a bisa tilashin kansa, shi kuma ya ce bai yadda ba.
ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Ta ce to wallahi in bai aikata abin da nake so ya aikata ɗin nan ba, ne masa umarni, to sai an tsare shi, kuma sai ya kasance cikin wulakantattu. Har yanzu dai ba ta ce a kashe shi ba. Sai suka ji haka su 'yan, wato 'yan wanda aka gayyato 'yan matan suka ce kai kuwa ka biya mata buƙatar ta mana a huta, ka bi shugabar taka mana a huta.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Annabi Yusuf ya ce wallahi ya Ubangiji, ina shaida maka cewa wannan kurkuku da suke bani tsoro da shi, shi ya fi soyuwa zuwa gare ni daga aikata abin da suke son aikata shi na aikin saba maka. Gara in tabbata a kurkuku don saba maka.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Kuma Ubangiji, a matsayina na bashariya, na ɗan adam, Ubangiji ni fa na gaza. Ina shaida maka cewa wallahi idan baka yi maganin kaidin su ba, in baka juye mu da wannan kaidi nasu ba, to fa zan karkata zuwa gare su. Dan sun ci ƙarfi na. Zan kasance daga cikin wanda sai kuma wanda ba su san ka ba. To yana yin wannan, a take Allah sai amsa masa.
الله أكبر. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن.
Babu abin da Allah yake so irin bawa ya furuci da gajiyawarsa. Ce Ubangiji na gajiya, ka kawo min gudunmawa. Yanzu nan ku Allah zai taimake ka. To nan da nan Allah ya taimake shi.
Ya kawo masa da wannan kaidi nasu.
إنه هو السميع العليم.
Wallahi Allah shine mai jin abin da ake faɗa, masani da aikin bayansa.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
To sannan da ya bayyana gare su bayan sun ga ayoyi wanda suke tabbatar da cewa shi kubutacce ne, ba wani laifi tare da shi akan abin da ake zarginsa, suka ce to abin da ya kamata dai a ɗan tsare shi har zuwa wannan magana da ake ta yama ɗiɗi da wannan magana a cikin gari, har magana ta ɗan lafa tukunna.
ودخل معه السجن فتيان.
Sai waɗansu samari guda biyu suka shiga cikin kurkuku tare da shi.
قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
Waɗannan yara ne guda biyu, ɗaya yana shayar da sarkinsa giya, wato ɗaya kuma yana ba shi abinci. To sai suka gane cewa Annabi Yusuf gwani ne wajen fassarar mafarkai, sai suka ce bara mu jarraba shi magani. Sai suka tsaya suka sassaka mafarki na ƙarya. Ɗayansu sai ya ce ya yi mafarki ya gan shi yana nannage giya, yana miƙa wa shugabansa yana ba shi.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه.
Shi kuma ɗayan na biyu kenan wanda yake kai wa sarki abinci, sai ce shi kuma ya gan shi a cikin mafarki ya ɗauko abinci, wato gurasa a cikin faranti, ya ɗora a kansa, tsuntsaye suna tsatsaga suna cin wannan gurasa da ke kan farantin da ke kansa.
نبئنا بتأويله.
Suka ce ya ba su labarin fasara wannan mafarkin nasu.
إنا نراك من المحسنين.
Suka ce lalle su suna ganin sa daga cikin masu kyautatawa cikin iya fasara mafarki.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما.
Sai ce musu ai ba wani abincin da zai zo muku wanda za a arzuta muku shi a cikin baccinku a nuna muku shi, in dai kun gaya min cewa gashi abin kun gan shi a cikin mafarki, ni kuma sai na fassara muku ma'anarsa a cikin a fili tun kafin fassara tasu ta zo muku.
ذلكما مما علمني ربي.
Wannan fassara mafarkin nan yana cikin abin da Ubangiji na ya sanar shi ne.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Ya yi istidradi, wato abin da ake so ga yauna, ya bar wannan magana yana suna jiran ya ba su amsa. To sai ya dakatar da ba da masa tambayar da aka yi masa, su kuma sai ya koma zuwa kiran sai zuwa Allah. Wato kurkukun ma, a cikin kurkukun ma ana kira zuwa Ubangiji, yana ƙoƙarin ya musuluntar da su. Sai ce da su, ya ku waɗannan abokan zamana a cikin kurkuku.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Lalle ni na bar addinin waɗansu mutane wanda ba sa ba da gaskiya da Allah, sannan kuma masu kafircewa ne su da Ubangiji da ranar lahira.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Kuma na bi addinin nan na iyayena, Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaqu da Annabi Yaqubu. Gashi duk kakanninsa ne. Annabi Yaqubu shine mahaifin nasa, amma da Annabi Ishaqu kaka ne, Annabi Ibrahimu kaka ne, amma dai ya ce musu abaiya, duk iyayena ne.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Ba zai kamata gare mu a ce mun shirkanta kowa da Ubangiji ba.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس.
Wannan tauhidin da Allah ya ba mu kaɗai ta Allah ina cikin fifikon da Allah ya mana da kuma wanda ya mutane baki ɗaya.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai dai yawancin mutane ba sa gode Ubangiji. Shine a nan shugaba sallallahu alaihi wasallama yake masa wani kirari, shi sai na Yusuf alaihi salatu wasalam, ina cewa da shi innamal karimu ibnul karimi ibnul karimi ibnul karimi Yusuf ibn Yaquba ibn Ishaqa ibn Ibrahim, nabiyyu ibn nabiyyu ibn nabiyyu ibn nabi. Hakika babba dan babba dan babba dan babba shine Annabi Yusuf, dan Annabi Ishaqu, dan Annabi Yaqubu, dan Annabi Ishaqu, dan Annabi Ibrahim, annabi dan annabi, annabi dan annabi, jikan annabi, jikan annabi. Haka manzo Allah ke gaya masa.
نعم. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار.
Ga kuma harshen da annabawa suka saba zance da shi. Annabi Yusuf ya fara kira zuwa Ubangiji. Mutane ne guda biyu haɗu da su a cikin kurkuku, amma a ji irin yadda yake zance da su cikin ban girma. Ya sahibai sijini, ya abokan zamana a cikin wannan kurkuku. Annabi dan annabi, jikan annabi, jikan annabi, ina cewa da yan kurkuku abokansa.
Salo na iya girmamawa da iya mu'amala da za a ja hankalin mutum a martaba shi don ya karɓi abin da ake so. Ice yanzu ababen bauta, ababen rarrabawa daban-daban su suka fi kyau a bauta musu, ko Allah maɗayanci mai rinjaye?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Ba komai kuke bautawa ba sai gumaka wanda kuke ba suna da kawukanku, wanda da ku da iyayenku kuke bauta musu, wanda Allah bai saukar da hujja kan bautar su ba.
إن الحكم إلا لله.
Hukunci zartacce bai kasance ba sai ga Allah shi kadai.
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Ya yi umarni kada ku bauta wa kowa sai shi kadai.
ذلك الدين القيم.
Wannan shine addini tabbatacce.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane su ne ba sa fahimtar haka.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا.
Bayan an ɗaure su da hujja, an tula musu hujjoji na cewa Ubangiji guda ɗaya ne, sai kuma aka dawo ake ba su amsar abin da suka tambaya. Ya ku abokan zama na cikin wannan kurkuku, amma ɗayan ku wanda yake shayar da sarki wannan abin shayarwa tasa zai fita bayan kwana 3, zai ci gaba da shayar da sarkinsa wato giyar da yake bashi, za a yi masa afuwa ya fita ci gaba da aikinsa.
وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه.
Shi kuma ɗayan mai bawa sarki abincin, shi ma bayan kwana 3 zai fita, amma shi yana fita za a kashe shi a tsire shi, tsuntsaye za su dinga tsatsagan naman kansa ina gawa.
قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Ai suna jin wannan suka ce mu fa ƙarya muke, ba wani abin da muka gani cikin mafarkin mu, ba abin da muka gani. Sai ce ina, ai ko kun yi ƙarya ko kun yi gaskiya, wannan abin da na gaya muku sai ya tabbata. Bayan kwana 3 sai kun ga wannan abin ya tabbata.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك.
To sai Annabi Yusuf sai ya dawo kan mai shayar da wannan giya. Dama shi wannan wato wanda yake mai wanda za a kashe dama bai magana da shi ba, ya san shi maganarsa ta ƙare, kawai ana fitar da shi dama gurin kisa za a kai shi. Amma wannan da zai fita ya zama ci gaba da shayarwa, sai ce to ina roƙon in ka je ka tuna da ni gurin shugabanka, ka ce akwai wani bawa, bawan Allah da aka tsare shi dan zalunci, ba don wani laifi da ya aikata ba. To wannan fa abin da ya aikata cewa a gaya wa sarki a tuna da cewa ina nan a tsare shi, to sai Allah ya kishin wannan. Saboda ma'abota girma a gurin Allah, Allah yana kishin su fiye da kowa. Inda wani ne yawan nan Allah ba zai kalle shi ba, amma a matsayinsa da ɗan gatan Allah, annabi ɗan annabi, jikan annabi, jikan annabi, shi da yake da Ubangiji gaba da baya, maimakon ya ce Allah ka fitar da ni, sai ya ce a gaya wa sarki, a tuna wa sarki ya fitar da shi. Allah ya ce gani kana tunanin wani sarki, to tunda ka ce sarki bari in baka sarkin.
فأنسيه الشيطان ذكر ربه.
Wannan da aka ce ya gaya wa sarki cewa a tuna masa an tsare shi, sai shaidan ya sa masa mantuwa, sai ya manta da wannan maganar, bai ƙara tunawa da ita ba. Ina gaban sarkin sai bayan shekara 9, ina ɗaure shekara 9.
فلبث في السجن بضع سنين.
Ya zauna cikin kurkuku shekara 9 a bisa magana mafi inganci.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
To da Allah ya kawo musabbabiyar kuma motso magana tasa, sai sarkin Misra ɗin shi Rayyan ɗan Walidu shi ma sai mafarki. Da ya mafarkin nan sai ya ce haƙiƙa shi ma ya gani a cikin mafarki, ya ga shanu guda bakwai masu ƙiba da kuma shanu guda bakwai ƙanjamammu, amma ƙanjamammun nan busassun nan suna cinye masu ƙiba. Sannan kuma ya ga zangarniya guda bakwai ta dawa, guda bakwai koraye shar suna cikin ni'ima, guda bakwai kuma busassu a cikin zangarniyarsu.
يا أيها الملأ وافتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Ya ku abokan zama na cikin wannan majalisa tawa, ku fassara mun meye wannan mafarki in dai kun san ma'anar fassara mafarki.
قالوا أضغاث أحلام.
Suka ce wannan aka kawai surutan mafarki ne, dama mafarki ya saba ya zo da mutum abubuwan da ba su da wata ma'ana, kawai surutan mafarki ne wannan.
وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Amma kuma ƙarshe suke wa kansu adalci, suka ce amma a gaskiya mun san fassara mafarki ba.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله.
To sai shi wannan mai shayar da sarkin nan giya, to sai ya tuna Wannan lokacin da aka wannan magana kuma gashi a zaune, sai ce to shikenan, ni ku aike ni. Sai ya tuna bayan shekaru masu yawa cewa akwai abokinsa Annabi Yusuf a cikin kurkuku. Dama kuma Allah ya masa wannan baiwa ta sanin fassarar mafarki. Sai ce ni zan zo muku da bayanin fassarar wannan mafarkin in kuka aike ni.
فأرسلون.
Ku aike ni in je gurin wanda zai fassara wannan mafarkin, zo muku da bayani.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Shi ake cewa al-ihtiramul mutabadal, wato girmamawa mai kaiwa ta kawo. Irin yadda Annabi Yusuf ya girmama shi, shi abokin zaman nasa a kurkukun, shi ma da ya zo irin wannan usulubin yake masa amfani da shi. Yusuf ayyuha Siddiq, ya Yusuf, ya mai isa matuƙa a cikin gaskiya, na zo ina fatawa, ka bani bayani kan wato shanu guda bakwai masu ƙiba da kuma shanu guda bakwai ƙanjamammu da suke cinye guda bakwai masu ƙiba, da kuma zanganniya koraye masu ni'ima guda bakwai da kuma guda bakwai busassu. Ka bani bayanin me fasara wannan mafarki dan na koma zuwa mutane na, sarki da mutanensa, in ba su fasarar wannan mafarki.
نعم. لعلهم يعلمون.
Dan wataƙila su san fasarar wannan mafarkin.
قال تزرعون سبع سنين دأبا.
Sai ce ai fasararsa kawai ku je ku yi ta noma a cikin shekaru guda bakwai, za ku samu shekaru guda bakwai masu ni'ima, za a yi ruwa mai yawa a cikinsu. To ku je ku yi ta noma, kuna tara abinci, kuna tara abinci a cikinsu. Shi ne fasarar wannan wato shanu masu ƙiba guda bakwai.
فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Abin da ya zama kun girbe na daga wato wannan abinci, to sai ku bar shi, ku yi amfani da wanda ku girbe. Amma kuma abin da ba za ku amfani da shi ba, sai ku bar shi a cikin abin nan ƙaiƙayinsa. Sai kaɗan daga abin da za ku ci, shi za ku je ku sussuke.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
To bayan kuma shekarun nan guda bakwai wanda suke na yunwa, shekaru guda bakwai za su zo wanda suke masu tsanani, bayan shekaru na farin ciki na wadata na samun abinci, shekaru na tsananin fari za su zo matsananta. Shine fasara waɗannan shanu ƙanjamammu guda bakwai, wanda abin da kuka ajiye a wancan shekaru guda bakwai da aka yi ni'ima a cikinsu shine za ku dinga ci a wannan shekaru guda bakwai da za a yi yunwa a cikinsu.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Sannan wani zamani zai zo, wata shekara za ta zo wadda a cikinta mutane za a dinga taimakon mutane, za su dinga nannago abin amfani daga cikinta.
وقال الملك ائتوني به.
Sarkin Misar aka kai masa wannan bayani, sai ce to maza ku je ku zo mun da wanda ya wannan fasara.
فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
Lokacin da ɗan aike ya zo wa Annabi Yusuf, ya ce masa ayyuha siddiqu, sarki ya aiko ya ce in gaya maka ka fito ka taho yanzu mu tafi da kai, za ku je za ku tattauna da shi. Sai ce a ka gaya masa ka koma zuwa shugaban da ya aiko ka, ka gaya masa ka ce ina so a bani bayani menene halin waɗannan mata wanda suka dinga yanka hannayensu sanda suka sa na zo na fito na wuce tsakaninsu. A je a tambayo meye halin waɗannan mutane, a je a tambayi me yasa suke wannan abin da suka yi. Sun sami wani abu na laifina ko karkata zuwa gare su?
نعم. إن ربي بكيدهن عليم.
Domin lallai shugabana shi sarkin masani ne da kaidin mata. Saboda haka a koma je a tambayo a wani hali suka same ni a sanda suka sa na fito gabansu akan zargin da suke mu.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه.
A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai ƙarfin yaƙinin Annabi Yusuf da Allah ya ƙarfafa, sakankancewarsa da Ubangiji, amincewarsa da Allah ya ƙarfafa. Yace yanzu ka zauna cikin wannan hali shekara 9 an tsare ka ba laifin tsaye, babu laifin tsaye, babu na zaune, kuma a zo a ce da kai fito, ka ce a je a tambayi wani labari. Yace ai da ni ne ana cewa an fito fita zan yi, sai in fita in tafi. Domin yanzu kamar misali idan wannan ɗan aiken shi ma irin yadda aka yi wancan mantuwar, in aka sake wata mantuwar kuma fa me zai faru? Ta amma saboda ya yarda da Ubangiji, ya sakankance da Allah, kuma wato a matsayinsa na annabin Ubangiji yana so samu shaida ta wannan zargin da aka yi masa, Sai Allah ya wanke shi. Wanda suke mai zargi sai sun wanke zargin da suke masa da kansu. Saboda haka a nan ake gane cewa abu ne daidai ne in an zargi aka yi maka yarfe, aka yi maka ƙage, to in ka samu dama sai ka nemi a fitar da gaskiyar mai hukuncin wannan ƙagen da aka yi maka, wanda ya ƙaryata kansa. Tunda annabawa sun yi, sun fi kowa ƙarfin imani, sun fi kowa tawakkali, amma sun nemi haƙƙinsu akan wannan abu.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟
Nan da nan ko sarki tara matan da ya ce, ku gaya mu, ya kuka same halin Annabi Yusuf a sanda kuka neme shi a bisa kilishin kanku? Kun samu ya karkata zuwa gare ku? Suka ce me?
قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Suka ce Allah ya kiyashe shi, wallahi ba mu san wani abin da yake mummuna ba tare da shi.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه.
A nan ne matar Ƙiɗifiru ta ce yanzu ne fa gaskiya ta yi kanta. Ta ce wallahi gaskiyar magana ita ta nemi Annabi Yusuf a bisa tilashin kansa, a halin kuma shi ya ƙi, ya ce shi ba zai biya mata wannan buƙata ba.
وإنه لمن الصادقين.
Ya ce wallahi Annabi Yusuf yana cikin masu gaskiya kan cewa bai biya mu wannan buƙata ba.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Annabi Yusuf ya ce wannan neman a koma a je a nemo labari na halin mataye na yi shi ne don shi Ƙiɗifiru ya tabbatar da cewa ban ha'ince shi a halin fako idanunsa ba, kuma in tabbatar masa da cewa Allah ba shiryar kaidin masu ha'inci.
وما أبرئ نفسي.
Ce amma duk da haka dai ni ba kuɓutar da kaina nake da kuskure ba, ban ce ni ba na kuskure ba.
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Domin ɗabi'ar rai yadda Allah ya ta mai umarni ce ga abin da yake mummuna, sai kaɗan daga wanda Ubangiji na ya kare su, ya tsare su daga wannan.
إن ربي غفور رحيم.
Wallahi Ubangiji na mai rahama ne mai gafara ga bayansa.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي.
Sarkin Misira ya ce a je a zo mun da Annabi Yusufa, in ya zo gabana ni ko zan riƙe shi, ni kaɗai zai wa hidima, ya fi ƙarfin ya mu'amala da kowa sai ni.
فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Ya san tabbatar masa abin da yake so a yi an yi, Allah ya kuɓutar da shi. Suka ce masa أجب الملك, ka zo ka amsa kiran sarki. Saboda haka ya yi ban kwana da yan uwan zamansa a cikin kurkuku, ya je ya wanka, ya samu kaya masu kyau, ya je wurin wannan sarki nasa. Ina shiga ya gan shi, ya zance da shi, sai ya ce masa maraba da Annabi Yusuf, yau hakika kai mai girman daraja ne a gurin mu, kuma amintacce ne tare da mu.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ya ce masa to Yusuf, ka ba mu umarnin ka ce mu yi wannan noma a tara abinci, za mu tara abinci, amma kuma ka bani shawara, wa nake da shi wanda zai ajiye wannan abinci bisa amana? Sai ce ka bani amanarsa, ni amini ne mai amana ne, sannan gwanin lissafi ne.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء.
Haka nan muka yi nima ga Annabi Yusuf da kuɓutar da shi daga kurkuku, da kuma wato mai da shi ɗaukaka bayan ƙasƙanci da aka nufe shi da shi, dan ya dinga tabbata a doron ƙasa duk inda ya ga dama.
نصيب برحمتنا من نشاء.
Muna samun wanda muka ga dama da rahamanmu daga cikin bayinmu.
ولا نضيع أجر المحسنين.
Ba ma wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki. An ce wato a cikin kissar shi sarkin Misira ya kawo hatiminsa ma ya bashi. Idan ya wasiƙa, aka rubuta wasiƙa muhimmiya, to tambarin da yake nuna cewa tambarin wasiƙa ta wannan sarkin ce yana hannun Annabi Yusufa. Dan amana, dan yadda, shine zai buga wannan tambarin. Ya kuma bashi matsayi na shi ma'ajin Misira. Bayan ya cire shi, wato aka bashi matsayinsa, ya zama shine matsayin ma'ajin. Kuma bayan ya mutu, shi ma'ajin Misiran aka aurar masa da ita Zaliha, ta zama matarsa. Da tsawon wannan shekaru ya same ta 'ya, ba taɓa sanin wani namiji ba. Ya aure ta, ta zauna tare da shi, ya so ta, ta so shi. Kuma wato suka samu ƙauna ta juna, wanda kafin sannan sai da ta kai ga cewa ta ƙasƙanta, ta wulaƙanta bayan mutuwar mijin nata. Ta zama ta fita ta shiga cikin wahala a duniya. Sayyidina Yusuf wata rana ya yi hawan kilisa da yamma, ya yi ado, yana kan doki da 'yan rakiyarsa. Sai ta gano shi daga nesa, ta ce masa, "Yusufu." Sai Allah ya kai idonsa zuwa gare ta, sai ganta. Sai ya sa aka ɗauko ta, aka kai ta gidansa. Kuma ya tambaye ta a wani hali take ciki. Ta yi masa bayani tana nan a zaune bayan mutuwar mijinta. To kuma Allah da ikonsa, kuma sai ya zama Allah ya kaddara aure tsakaninsu. Ya aure ta ɗin kuma ya same ta 'ya a wannan lokacin.
Yi addu'a Allah ya mai mata da kyanta fiye da yadda take a zamanin da take neman sa da abin da take neman sa. Sai kyakkyawar rayuwa da ita. Kuma a wannan lokaci ina kan dokin na cikin ɗaukaka, ita kuma tana ƙasa a wulakanci. Sai yau Allah wani kirari. Yace tsarki ya tabbatar wa Allah, sarkin da yake mai da bayi su zama sarakuna saboda biyayyarsa. Ina nufin shi kansa. An ce shi bawa ne, an sa shi a rijiya, an masa duka, an wulaƙanta shi, amma ga shi Allah mai da shi ya zama sarki. Ita kuma tana gidan mulkin, gidan sarautar, dan ta saba Allah kuma ta zama baiwa. Ubangiji ne yake wannan, shi yake wannan, shi yake wancan. Ya same ta a wannan yanayin kuma sai ya ga wato irin wannan soyayyar da ke gwada masa kuma ba wannan soyayyar. Sai ya ce, ya nake ganin sabanin haka? Ta ce masa, ai da can da nake na zurmi a cikin ƙaunarka ban san zaƙin Ubangiji ba, amma yanzu haɗuwa ta da kai ta ɗanɗana mun zaƙin Allah. Na shagalta da san Allah fiye da san soyayya. Abin da take gaya masa kenan.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wallahi ladan lahira shi yafi alkhairi ga waɗanda suka ba da gaskiya suke tsoron Ubangiji.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Ana nan a kwana a tashi, sai shekarun fari suka zo. Fari ya zama ya nashe wannan ƙasashe baki ɗaya. Suka zo da Kan'anu, suka zo Misra neman abinci. Yan uwan Annabi Yusuf da ya gane su, ya musu sun zo neman abinci, sai yake tambaye su. Suka shigo cikin Misra, ya tambaye su a halin su ba su gane su, amma shi ya gane su saboda tsawon zamani. Yake tambaye su da harshen Abaraniyanci, me ya kawo ku gari na? Suka ce mun zo neman abinci ne, mun zo awo. To me labarin ku? Suka ce ai mahaifinmu annabin Allah ne, Annabi Yaqubu. Sai ya ce masu, suka ce da, sai ya ce da su, ina da wasu 'ya'yan ba ku ba? Suka ce yana da 'ya'ya guda 11, guda 12. Ɗaya daga cikinsu ya tafi daji, ya je ya ɓata, ya halaka a cikin daji. Saboda haka sai ɗan ƙaninsa wanda yake ɗaki ɗaya da shi, sai ya riƙe shi ke sanata da shi. Sai ya ce to a je a girmama su, ya ba su masauki, a kula da muhimmancin su. Aka ba su martaba sosai, aka kula da su, aka ba su abinci. Sai ina ganin dai ko ƴan leƙen asiri ne ko? Suka ce a'a, ba ƴan leƙen asiri ba ne mu.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم.
Lokacin da aka cika musu buhunansu da abinci, suka zo sallama da shi, sai ce to kun gaya mu a cikin abin da kuke faɗa da bakin ku, kun ce kuna da ɗan uwa. Akwai ɗan uwan da shi wanda kuka ce ya ɓata ɗin nan, akwai ɗan uwansa shaƙiƙinsa wanda yake wato li'abinku ne. To tunda kun gaya mun haka, ina so in za ku dawo ku zo mun da shi, dan gane cewa da gaske kuke ko ƙarya kuke yi.
ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Ai kun ga dai ina cika mudu, ko ni ne fiye masu iya sauka. Kun ga karamcin da ne muku. Saboda haka in za ku dawo, tunda kun ce kuna da ɗan uwa, ɗan autan ku, to ku zo mun da shi.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Amma fa ku sani, idan ba ku zo mun da ɗan wannan naku da kuka faɗa mun ba, to ba ku da wani abu tare da ni. Kar ma ku zo, kar ku kusanto ni, dan ba zan ba ku ba.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Suka ce za su yi ƙoƙari su nemi mahaifinsu akan ya tabbatar musu da haka, ya ba su wannan ɗan uwa su zo da shi. Lalle za su yi masa haka.
وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Annabi Yusuf sai ya faɗa wa masu hidimarsa, ya ce ku sanya wato kuɗin da suka zo siyan abincin da shi, kowanne kuma yi masa da kuɗinsa a cikin kayan abincinsa. Don watakila in suka tafi sa dawo, in sun gane wato an dawo musu kuɗin nasu, an dawo musu da shi, ba za su ci abincin da baki ba haƙƙinsu ba, za su dawo ko don su dawo da wannan kuɗin, saboda dai yana son lalle sai sun dawo ɗin.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Lokacin da suka koma zuwa mahaifinsu, suka ce, ya baba, me muke nema daga karamcin wannan sarki? An hana mu wato abinci, an ce ba za a sake ba mu abinci ba, sai mun je da ɗan wannan namu, shine Bunyaminu. Saboda haka muna son shi ma ka ba mu shi mu tafi da shi. Eh, za mu kiyaye alfarmarsa, za mu dawo da shi lafiya kalau.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل.
Yace ni ba zan amince muku da wato kan lamarin Binyaminu ba, sai irin amincin da ne muku akan Annabi Yusufa kafin wannan rana.
فالله خير حفظا.
Allah ne fiye yin masu kiyayewa.
وهو أرحم الراحمين.
Shi ne mafi jin kan masu jin kai.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي.
Lokacin da suka koma da abinci zuwa garinsu, suka buɗe abinci, sai suka kayayyakinsu an sake kuɗinsu an sake dawo musu cikin kayan kuɗin cikin abincin nasu. Suka ce, ya baba, me muke nema na karamcin wannan sarki?
هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير.
Suka ce ga abincinmu an ba mu, an mun dawo da abincinmu. Sannan bayan mun dawo da wannan abinci, mun kawo mutanenmu abin da yake na abinci, mun je mun siyo shi. Sannan ga kuɗin namu ma an sake dawo mana da shi. Saboda haka idan ka ba mu Bunyamini muka tafi da shi, za mu samu ƙarin kayan raƙumi guda ɗaya.
ذلك كيل يسير.
Kuma ƙara mana kayan raƙumi ɗaya abu ne mai sauƙi gurin wannan sarki saboda karamcinsa.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Annabi Yaqubu ya ce ba zan ba ku Binyaminu ku tafi da shi ba har sai wato kun bani alƙawari tsakaninku da Allah cewa za ku dawo min da shi, sai dai idan kun mutu baki ɗaya.
فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Lokacin da suka ba shi wannan alƙawari sai ce to shikenan, Allah shine mai shaida tsakanin ni da ku abin da na faɗa da abin da kuka faɗa.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة.
Sai ya ce to ya ku yayana, in kun je shiga garin Misira, kada ku shiga ta ƙofa ɗaya, saboda dukkaninsu Allah ya ba su wannan kyan mai jan hankali. In kun zo shiga, ku shiga ta ƙofofin Misira daban-daban, kowa ya shiga, kada ku shiga a tattare a ganku, a ce a ganku du idan mutane ya yawa a kanku, saboda ido tabbatacce ne, abu ne tabbatacce, shi ne abin da ake cewa hau, wato ya zama tabbatacce ne. Ido yana faruwa saboda hau, ina faruwa kuma saboda hasada. To shine wani masani yake cewa, wato sanda wani ke tambayarsa menene, me ma'anan madad da masana suke faɗa madad, ana neman ƙari daga ma'abota madadi. Sai ya ce to sai ya gaya masa me ma'anar hasad. Eh, ce hasada, in idan mai hasada zai cutar, idan mai hasada zai kalle ka, wato kallon nan nasa a samu hau, ya samu cutar da kai da wannan kallon, to madad ma in kuma ya kalle ka zai baka alkhairi da wannan duban nasa. Shi madadi alkhairi yake zubawa, hasadi kuma sharri yake zubawa. Eh.
وما أغني عنكم من الله من شيء.
Yace amma ba da nace ku shiga ta ƙofa daban-daban, wannan ba zai wadatar da ni daga wani abu daga abin da Allah ya shirya muku ba. Ba ina nufin zan kawo da wani abu na kadar Ubangiji ne akan ku ba.
إن الحكم إلا لله.
Hukunci tabbatacce bai kasance ba sai ga Allah shi kadai.
عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Ni ga Allah ne dogara, duk masu dogaro masu dogara ga Allah.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضيها.
Lokacin da suka shiga ta inda mahaifinsu ya ce da su su je ta ƙofa daban-daban, wannan bai wadatar da su komai daga abin da Allah ya hukunta musu ba, sai dai kawai buƙata ce da ke cikin zuciyar Annabi Yaqubu wanda ya biya ta, na kawo musu da hau da hasada.
نعم، وإنه لذو علم لما علمناه.
Wallahi Annabi Yusuf ma abocin ilimi ne daga abin da muka sanar shi.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai mafi yawan mutane ba san wannan ba.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Lokacin da suka shiga zuwa Annabi Yusufa, sun je da Bunyaminu. To kafin sannan sai ya sa sai ya jawo Bunyaminu zuwa gare shi, sai ya masa harda, sai ce ni ne fa dan uwanka Yusuf, kar ka yi bakin ciki akan abin da suke aikata mana.
فلما جهزهم
An ce shi Bunyaminu din ya faɗa a ransa, ya ce ina ma ni ma a ce ɗan uwana Yusuf yana tare da ni, inda suke haɗancin ni ma in zo in haɗu da shi. To sai ya jawo shi, sai ya masa raɗa, ce ni ne fa ɗan uwanka Yusuf, kar ka yi bakin ciki kan duk abin da suka aikata mana. Eh.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
A wannan ganawa da ya da shi, sai ke cewa da shi kuma zan yi shirin yadda Zan riƙe ka, ka zauna tare da ni. Dan idan bai masa wannan bayanin ba, to idan an ji an shirya abin da aka shirya, shi Bunyaminu zai iya samun damuwa ko ya fallasa abin da aka yi. Sai ya ce masu zan yi dabara yadda zan yi wanda za ka zauna tare da ni. To saboda haka sai da aka shirya musu kayayyakin nan nasu, aka shirya abincin da za a ba su baki ɗaya, to sai ya tsara musu cewa a binne ma'aunin abincin a cikin kayan ɗayansu. Da aka binne wannan ma'auni na sarki a cikin kayan ɗayansu, har sun shiryo kayansu sun haɗo za su tafi, sai mai shela ya shela ce, ya ku jama'ar waɗannan matafiya, ku dawo, hakika ku ɓarayi ne.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Suka faɗa halin sun dawo zuwa gare su, me kuka rasa za ku ce mu ɓarayi ne?
قالوا نفقد صواع الملك.
Suka ce mun rasa mudun da ake awo da shi na sarki.
ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Kuma duk wanda ya zo da shi yana da kayan raƙumi, sannan ni mai lamuncewa ne a kansa.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Suka ce wallahi kun san ba mu zo wannan ƙasa ta Misira dan mu ɓanna a cikinta ba, sannan tun da muke mu taɓa sata ba.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟
Suka ce to me sakamakon wanda ya sata in kun kasance maƙaryata, kun ce ku ba ɓarayi ba ne? Idan muka bincika muka samu kayan sata a hannun ɗayanku, to ku faɗi hukuncin da za a yi muku da kanku.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه.
Da kansu sai suka ce sakamakon wanda aka samu wannan kaya na sata a cikin kayansa, to shi mutumin shi ne sakamakonsa, ma'ana a riƙe shi a matsayin satar da ya yi, don sun yanke yaƙinin cewa ba za a san mai sata a cikinsu ba.
كذلك نجزي الظالمين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa zalimai, domin hikimar da ta sa aka ce da su su yi hukuncin da kansu, saboda cewa idan aka samu ɓarawo me sakamakonsa, so ake dama su faɗi wannan maganar cewa wanda ya satar idan samu ɓarawo shikenan a riƙe shi, shi ɓarawon shi ne sakamakon satar da ya yi. Domin a cikin al'adar hukuncin da ake a wannan gurin, a wannan lokacin, a wannan ƙabilar, shine sai a yi mutum duka, ɓarawo duka ake masa, ko kuma a sa shi ya kawo ninkin abin da ya sata, ba wai a riƙe mutum ba. To amma sai aka sa suka faɗa da kansu cewa aka samu ɓarawo a riƙe ɓarawo.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه.
Ana bincike, ana bincike, ana neman kayan sata. Aka fara binciken kaya, to sai aka fara binciken sauran 'yan uwan, dan kada a fara ta kan ɗan uwan na shi Binyamin wanda a ciki kayan abin yake, da an fara lokaci ɗaya ce ai wannan ai dama tsarawa aka yi. To sai da aka fara da na kowa tukunna, aka gama da su, da aka zo kansa sai ga kayan, sai ga abin mudu da ake nema a cikin kayan Binyaminu.
كذلك كدنا ليوسف.
Ubangiji ya ce haka muka tsara wa Annabi Yusuf kaidin yadda zai riƙe ɗan uwansa, saboda Ubangiji subhanahu wataala irin wato tsarinsa na kare martaba annabawa a irin 'yan rawa kai, 'yan bani na iya, sai ka ji wani ya cara, sai ya carab, sai ya ce a yaya annabin Allah zai zauna ya tsara abin da ya san ba haka ba ne, da gangan ya tsara kawai ya shirya abu don ya riƙe mutum. To sai Allah ya ce kazalika kidna Yusuf. Wannan abin da Annabi Yusuf ya yi ni na tsara masa, Allah ya ce ni na shirya masa na ce haka. Saboda haka Allah ya wanke abinsa. In mutum yana so ya wata bakar magana ko zai abin da zai yi, to ya san wanda zai gaya wa. Allah ne wannan kaidin, Allah ne abinsa.
ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله.
Bai kasance Annabi Yusuf zai iya riƙe ɗansa a cikin al'adar sarkin Misir a wannan lokaci ba sai idan Ubangiji ya so. Saboda haka ya shirya hanyar da za a riƙe shi ɗin.
نرفع درجات من نشاء.
Muna ɗaukaka darajojin wanda muka ga dama daga bayanmu.
وفوق كل ذي علم عليم.
Wa duk wani masani akwai masani da yake sama da shi, har sai abin ya tike zuwa Allah subhanahu wataala, sai ya kai ga Allahu a'lamu.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل.
Suka ce to ai in ma satar yayi shi Bunyaminu, to dama akwai ɗan uwansa, dama ya taɓa sata, akwai ɗan uwansa Yusuf ya taɓa yin sata. Ya kasance akwai wani gunki na wato mahaifiyarsa da yake na zinariya, sai ya sace shi, je kakkarya shi dan kada ta bauta masa.
فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم.
Gashi yana tambaya ana cewa wato dama shi abin kuma ya sake dawo kansa, an ce ya taɓa sata ma. To Annabi Yusuf yana jin wannan sai ya asirce maganar, A cikin ransa ya bayyana musu cewa ya gane abin da ake ba da shi ake ba.
قال أنتم شر مكانا.
A ransa sai ce, ai ku ne mafi sharrin matsayi.
والله أعلم بما تصفون.
Allah ne masani da abin da kuke sifantawa.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه.
Sai suka ce, ya wannan babban sarki, shi wannan yaro da ka riƙe Binyaminu, ina da ɗa mai girman shekaru, kuma wato akwai ɗan uwansa wanda yake sanata da shi, yake sansa, ana cewa da shi Yusuf, ya tafi ya halaka a cikin daji. Yanzu wannan yaro shine wanda yake sanata da shi. Saboda haka muna so ka taimake mu, ka ba mu wannan yaro, ka ɗauki ɗaya a cikin mu ya zama shine a madadin wannan yaron.
إنا نراك من المحسنين.
Suka ce, wallahi muna ganin ka daga cikin masu kyautatawa cikin ayyukanka.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده.
Ya ce, Allah ya kiyashe mu, ba za mu kama wanda bai mana laifi da laifi ba, ba za mu riƙe kowa ba sai wanda muka samu kayan mu a hannunsa.
إنا إذا لظالمون.
Bai ce illa an, wato bai ce ma'adallahi an na'khudha sariqan ba, saboda ya san ba satar aka yi ba. Eh, sai ce sai wanda muka samu kayan mu a gurinsa, ya san ba barayin ba ne.
إنا إذا لظالمون.
Yace idan muka kama wanda bai laifi ba muka riƙe shi, to mun yi zalunci kenan, mu bar mai laifi mu kama mara laifi, ba za mu yi haka ba.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا.
Lokacin da suka ɗauke Hassan cewa ba zai ba su Binyaminu ba, sai suka keɓe suna ganawa da junansu.
قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله.
Babban su ya ce, ku dai tuna, lallai mahaifinku ya ba ku alƙawari, ku riƙe alƙawari tsakaninku da Allah da shi cewa za ku koma da wannan yaro.
ومن قبل ما فرطتم في يوسف.
Kuma ku tuna fa abin da kuka aikata kafin wannan rana, abin da kuka yi wa Annabi Yusufa.
فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Shi babban nasu Yahuza ya ce, to idan kun ga dai ku za ku iya komawa, to ni ba zan bar ƙasar Misira ba, ina nan har sai sanda Allah ya min izini da komawa, ko kuma Allah ya mana hukunci da ba mu ɗan uwanmu mu tafi da shi. Allah ne fiye yin masu hukunci.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق.
Yace kawai abin da zai faru ya faru, ku koma ku gaya mahaifinku gaskiya, ku ce masa, ya baba, hakika ɗanka ya sata.
وما شهدنا إلا بما علمنا.
Ku gaya masa gaskiya, ku ce ba mu yi shaida ba sai da abin da muka gani ganin idonmu.
وما كنا للغيب حافظين.
Amma kuma abin da yake a gaibu ba mu kasance masu kiyayewa ga abin da ya ɓuya gaban iliminmu ba.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها.
Suka ce, ya baba, kuma ka tambayi alƙaryar da muka kasance a cikinta, ita ce ƙasar Misira. Wannan maganar labarin kowa ya san shi. Sannan ka tambayi ayarin da muka dawo a cikinsu wanda muka siyo kaya tare da su, duk sun san wannan labarin.
وإنا لصادقون.
Suka ce wallahi su masu gaskiya ne.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Ya ce ku bar wannan magana kawai dai, ku ranku ya ƙawata muku wani lamari kuka je kuka aikata shi. Irin abin da kuka aikata akan Yusuf, yanzu ma gashi kun sake aikata mu akan Bunyaminu.
فصبر جميل.
Amma ni lamari na kullum haƙuri ne kyakkyawa.
عسى الله أن يأتيني بهم جميعا.
Ina ƙaunar Allah zai kawo mun Annabi Yusufa da Bunyaminu baki ɗayansu za su dawo inda nake.
إنه هو العليم الحكيم.
Wallahi Allah shi ne masani mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
وتولى عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Suna gabansa gabaki ɗayansu, suna faɗa yana faɗa. A ƙarshe kawai sai suka ga ya juya baya, ya fashe da kuka saboda baƙin ciki, yana mai haɗiye damuwa da ke cikin zuciyarsa. Ya ce, ya baƙin ciki na bisa rabuwa da Annabi Yusuf. Idaniyarsa baƙin ya fari fat, yana mai tsananin haɗiye fushi a cikin zuciyarsa.
قالوا تالله تفتأ، قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Suka ce, wallahi mu dai muna ganin ba za ka gushe kana tunano Annabi Yusuf ba har sai ka kusa halaka ko ma ka halaka baki ɗaya.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله.
Yace ni ba da ku nake ba, ba ruwana da ku. Ni ba na kai ƙarar abin da yake na baki, wato damuwa ta bayyananniya da baƙin cikin da yake ban iya bayyana shi ba, ba na kai wa kowa kukansa sai Ubangiji.
وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Kuma ni ina sanin abin da ba ku sani ba daga Allah. Na san cewa Annabi Yusufu ina nan a raye, na kuma san sai mun sake haɗuwa da shi.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله.
Ya ku ‘ya'yana, ku tafi ku je ku nemo labarin Annabi Yusuf da ɗan uwansa. Ku je ku sake nemo labarin su, kar ku ɗebe haso daga rahamar Ubangiji.
إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Dan hakika lamarin babu wanda yake ɗebe haso daga rahamar Allah sai mutane kafirai. Saboda haka sai suka tafi Misra.
نعم. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا.
Lokacin da wato suka je suka tsaya gaban wato shi sarkin Misra, suka ce, ya wannan sarki mai adalci, hakika gashi mun dawo zuwa gare ka, tsananin talauci da tsananin yunwa ya kama mu da mu da iyalanmu. Mun zo maka da 'yan kuɗi kwaimawa. Kwaimawa da Hausa shine kuɗin da zanensa ya koɗe. Idan wanda kuɗin ƙarfe ne, wannan zanen ya koɗe ya siɗe, ya zama ya silale. Idan kuma na takarda ne, ya zama irin kuɗinmu na ƙasanmu, kuɗin ya koɗe, wani lokacin ma har wari za ka ji na yi. To su ne muzjatu. To irin wannan kuɗin muka zo da shi, ba ma masu kyau ba ne. Muna so ka yi mana sadaka kuma ka taimaka mana.
إن الله يجزي المتصدقين.
Allah yana saka masu yin sadaka.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
To sai tausayi ya kama shi, sai ya ɗauke hijabi, sai gane cewa shi ne da Yusuf. Da duk wannan abin da ake ba su gane shi ne Yusuf nasu ba. Sai a wannan lokacin sannan ya ɗauke hijabi, sai su gane cewa shi ne da ɗan uwansu Yusuf ɗin. Sai ce, in tambaye ku mana, kun tuna da abin da kuka aikata wa Yusuf na duka da siyar da shi da ɗan uwansa, abin da kuka yi wa Binyamin, kuka raba shi da shi a halin sanda ba ku san yadda lamarin Annabi Yusuf zai kai ba?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Ku ce, a ai kai ne Yusuf ɗin, gashi mun gane ka.
قال أنا يوسف وهذا أخي.
Ce, eh, lalle ni ne Yusuf, wannan Binyamin kuma ɗan uwana ne.
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Haƙiƙa lamarin duka wanda ya ji tsoron Allah, sannan ya jure kan dukkanin ibtila'in da Allah ya jarabe shi da shi, to wallahi Allah baya wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki. Wannan shine, ita ce zuciyar suratu Yusufa. Kunarin abin da yake cikin ta kenan. Duk wanda ya tsoraci Allah ya kuma yi juriya kan irin jarraba da Allah zai masa, to wallahi Allah ba zai wulaƙanta ladan mai kyakkyawan aiki ba.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا.
Suka ce, wallahi mun tabbatar yau abin da muka kasance mun daɗe muna gudun sa, yau gashi mun gani, Allah ya fifita ka akan mu.
وإن كنا لخاطئين.
Lalle mun kasance marabkana ne ga barin sanin wannan abin da lamarin mu zai kasance a ƙarshe a tare da mu.
قال لا تثريب عليكم اليوم.
Yace ina yau ba wani zargi a kanku.
يغفر الله لكم.
Allah ya gafarta muku duk abin da kuka yi mun, Allah ya gafarta muku, kuma ni ma na yafe muku.
وهو أرحم الراحمين.
Allah ne mafi rahama, mafi jin kan masu jin kai.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Akwai rigar da ke tare da ita, ike da ita shi Annabi Yusuf a sannan. Annabi Yaƙubu ya ba shi ita. An ce riga ce wadda ita Annabi Ibrahim ya saka sanda aka jefa shi wuta. To sai tana cikin wuyansa sanda aka sa shi a cikin wannan rijiya. To sai ya ɗauko wannan rigar wanda an ce ita asalin rigar daga aljanna take. Sai ce ku ɗauki wannan riga, an ce Jibril aka sa ya kawo masa ita sanda yake cikin rijiyar nan. To sai aka ce, ice ku ɗauki wannan riga ku je ku kai wa mahaifinmu. Akwai wani iska, wani ƙanshi a jikinta wanda duk mara lafiya in ya shiƙi wannan ƙanshin, a take Allah zai warkar da shi. Ku je, in kun je rigar ba bashi za ku yi ba, wurga masa za ku yi, ta dira a fuskarsa. Kuna jefa masa ita, ganinsa zai dawo. To abin da suka yi kenan. Suka je da wannan riga suka jefa masa ita. Shi Yahuza wanda shi ya kai wacce riga, wato ƙamisul alamati, shi Annabi Yusuf riguna guda uku ne da shi. Akwai ƙamisul alama, akwai ƙamisul shahada, akwai ƙamisul bisharati. Waccan ta farko wadda aka yi masa, aka yi ƙarya, aka ce an kura ta cinye shi, aka je aka kai, aka ce ga jini a jiki, ta ce ƙamisu shahada. Wannan kuma ta biyu wadda wato aka yi masa abin da aka yi masa da ita, wadda aka keta, Ta ce ta alama ɗin. To sai ta biyun kuma wadda wato aka same shi da ita a cikin kurkuku. Ita ma ta shahada ce. Ta shahada ce, sai ta bara'a kuma wadda aka ce a je a jefa ta idon mahaifinsa, ta bishara. Ana jefawa kuma Allah ya dawo masa da ganinsa.
وأتوني بأهلكم أجمعين.
Ku zo min da iyalinku baki ɗaya.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Lokacin da jama'a suka fita, wato suka zo kusa da Misira, sai ce na fara jiyo ƙanshin Annabi Yusuf. Ba dan kada ku ƙaryata ni ba, sai in ce da ku na fara jiyo ƙanshinsa.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Suka ce wallahi hakika kai kana cikin zafin soyayyarka da daɗe. Wannan dai ƙaunar da kake wa Annabi Yusuf, wannan soyayyar tana nan har yanzu.
فلما أن جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا.
Sanda wannan mai albishir ya zo, shine Yahuza, shine ya ji ya kai rigar kamisul alama, ya ce ga ta nan alama cewa kura ta cinye shi. To yanda yake baƙin ciki, sai ce a bashi dama kuma yana so ya zama shi zai kawo kamisul bishara. Ya zo da albishirin cewa wato gashi an bashi kawo wannan riga don ido ya dawo. Saboda haka yana zuwa yana jefa masa wannan riga, sai idon sai ya dawo, ganin sai ya dawo lafiya ƙalau.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Sai ce ai na gaya muku ni na san abin da ba ku sani ba daga Ubangiji. Na gaya muku Annabi Yusuf lafiyarsa ƙalau, ina nan kuma gashi ta tabbata.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا.
An ji yadda wato riga annabawa ake neman ceto da ita ko? Riga ce ta annabawa. Amma gashi saboda girman annabin, saboda ta annabi ce. Annabi Ibrahim ya sa ta yana cikin wuta, wuta bata kama shi ba. Ga kuma ta zo hannun Annabi Yusufa, ya saka ta, an ce a je a jefa mara wanda ganinsa ya tafi, an jefa masa, Allah ya dawo masa da ganinsa. Riga kenan ta annabi. An kama kafa da ita, Allah ya biya buƙata. Ya shi annabin? Idan kuma rigar Annabi Ibrahimu da rigar Annabi Yusuf ta zama za ta irin wannan ban mamakin, ya rigar manzon Allah take? Sallallahu alaihi wasallam. Ya wani abu na jikinsa yake? A ce rigarsa ko a ce gashinsa ko a ce farcensa, shi kuma ya yake?
La ilaha illallah.
Sai ka ce ya baba, muna nema ka nema mana gafara Allah. Lalle mun kasance ma'abota kuskure.
إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي.
Yace da sannu zan nema muku gafara Ubangiji na.
إنه هو الغفور الرحيم.
Wallahi Allah shine mai yawan gafara mai rahama ga bayansa. Sai ya jinkirta sai da lokacin sahur yayi, sannan ya nema musu gafara. A daren Juma'a kuma an ce yana daidai da kamar Lailatul Qadri.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Lokacin da suka shigo Misra, wato lokacin da wato suka shigo ga Annabi Yusufa, iyayen nasa, to sai ya tattaro iyayensa shi Annabi Yusufa, mahaifiyarsa da mahaifinsa. Ga mahaifinsa a hannun dama, ga mahaifiya kan a hannun hagu. Yana kan karagar mulkin sai ya sa mahaifinsa a dama, ga kuma mahaifiya a hannun hagu. Na'am.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا.
Ya ɗauko mahaifinsa a dama, mahaifiya a hagu, gashi a tsakiyarsu. ‘Yan uwa kuma suka faɗi suna masu yin sajada, suna gaishe su a gabansu. Wannan mafarki wanda ake ƙoƙarin sai an kaɗe shi, sai an hana shi aukuwa, ana kokawa da ƙaddarar Allah, sai da ta tabbata.
وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Annabi Yusuf ya ce, ya baba, wannan shine fassarar mafarki na, wanda ne na gaya maka ɗin nan tun kafin Allah bai sanya shi ya zama tabbatacce a fili ba, yau gashi ya tabbata a fili.
وقد
Ba a kokawa da ƙaddarar Ubangiji. Duk wanda ya ce zai kokawa da ƙaddara, wallahi sai ya je ƙasa. Ba a yi.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
Ya ce Ubangiji na ya kyautata mu lokacin da ya fishe daga cikin kurkuku, bai ce daga cikin rijiya ba, kada kunyata su. Kuma ya zo da ni daga daji, daga ƙauye ya kawo ni zuwa cikin birnin Misra, bayan shaiɗan ya ɓata tsakanin zuci, tsakanin ni da ƴan uwan nan nawa.
إن ربي لطيف لما يشاء.
Wallahi Ubangiji na mai tausasawa ne ga abin da ya so.
إنه هو العليم الحكيم.
Wallahi Allah shi ne masani da halittarsa kuma gwani cikin tsarinsa a gare su.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Mahaifin nasa da mahaifiyarsa sun zauna a gabansa, Sayyidina Yusuf alaihi salatu wasalam, shekara 24 ko kuma shekara 17. Suka zauna a wannan hali suna tare, suna tare, an ce ma har ya kai kimanin shekara 40. To kuma lokacin da ajali ya kusanto mahaifin nasa, sai ya wasiya ga Annabi Yusuf cewa ya ɗauke shi je ya binne shi da kansa. Annabi Yusuf da kansa ya ɗauke shi je ya binne shi, kuma ya dawo cikin Misra. Ya zauna wato a cikin Misra, yana ci gaba da mulkin Misra har kimanin shekara 23. Lokacin da kuma wato mulkinsa ya cika, ya tabbatar da cewa dawwama ba za ta yiwu ga wani wanda yake ba Ubangiji ba. To sai ransa ya begantu zuwa mulkin da baya karewa, mulkin Ubangiji subhanahu wataala. Sai ya wannan addu'a ce: Ubangiji, kai ne ka bani daga mulki faffada, kuma kai ne ka sanar shi ni fasarar mafarki.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Allah, kai ne mahaliccin samai da ƙasai, kai ne majibincin lamari na a duniya da lahira.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ubangiji, ina roƙon ka karɓi raina ina musulmi, sannan ka riskar da ni da bayan Allah managarta. Shi ne wato sai ya rayu bayan wannan addu'a tasa kwana 7 a duniya, Allah ya karɓe shi. Tsarki ya tabbata ga Allah, sarkin da babu karewa ga mulkinsa.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Wani abun mamaki, yau muke samun labarin waɗansu sun farma kabarin Annabi Yusuf a can Palestine, a Nabulusa. Har sun nuno yadda sun fasa kan wato inda aka rufe na kabarin nasa, shabakin nasa inda yake a kwance sun fasa. Suna cewa wai suna zargin waɗansu Falasɗinawa ne. To haka al'amarin yake. Amma dai su waɗannan bayan Allah waɗanda wato suna numfashi tsakanin al'umma da ba sa numfashi, martabarsu tana nan a wurin Ubangiji. Babu wani mahalukin da ya isa ya kai wulakanci irin wannan gurin Allah ya ƙyale shi. Ko waye shi, ko musulmi ko ba musulmi ba, akwai wanda sun saba yin farmaki ga kaburburan bayan Allah. To ba mamaki ko irinsu ne. Amma dai waɗannan bayan Allah, wato Allah ya tsare kayansa. Ba a kai musu wargi, ba a kai musu wasa. Wanda duk ya nufin zuwa da mummuna wannan gurin zai gamu da abin da baya zato.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Wannan yana cikin labarin gaibu da muke wahayinsa zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Ba ka tare da su ya sallallahu alaihi wa sallama sanda suke tare lamarinsu su ‘yan wannan na Annabi Yusufu, suna makirci ga Annabi Yusufu.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Yawancin mutane ko da kana kwaɗayin imaninsu ba masu imani ne da Ubangiji ba.
وما تسألهم عليه من أجر.
Ba ka tambayin su lada bisa yi da aikenka na Alƙur'ani.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Shi Alƙur'ani bai kasance ba sai wa'azi ne ga talikai.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها.
Akwai da yawa daga ayoyi da suke cikin sammai da ƙasai masu nuna ikon Allah suna wucewa a gabanta suna kallon su.
وهم عنها معرضون.
Amma su masu bijirewa ne gabarinsu, ba sa gaskata su.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Yawancinsu ba sa gaskatawa da Allah face sai shirkantawa suke da shi.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Yanzu sun amince alkiyama ta zo musu baraɓe lokacin da ba sa tunaninta, ko kuma wani mai lulluɓewa na azabar Allah ya zo musu a lokacin da ba sa tunanin zuwansa.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Faɗa musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan abin da nake kansa ɗin nan shine tafarkina, kuma da shi nake kira zuwa addinin Ubangiji.
على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Ina kira da basira, ba kowa nake kira ba, ni kaina nake kira da wanda ya bi ni.
وسبحان الله.
Sarki ya tabbata wa Allah gaburan dukkanin abokin tarayya.
وما أنا من المشركين.
Ni ban taɓa kasancewa daga mushrikai ba.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى.
Ban aiko gabanka ba ya sallallahu alaihi wasallama sai mazaje ne da ake wahayi zuwa gare su, ba mala'iku ba, daga ma'abota alƙaryatu.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Me yasa ba su yi tafiya ba a doron ƙasa su duba su gani ya ƙarshen masu ƙaryata annabawan su ya kasance gabaninsu?
ولدار الآخرة خير للذين اتقوا.
Lalle gidan lahira shi yafi alkhairi ga ma'abota tsoron Allah.
أفلا تعقلون؟
Me yasa ba za ku ba da gaskiya da Ubangiji ba?
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء.
Haka lamarin Allah yake har sai lokacin da manzanni suka ɗebe haso, suna ganin cewa kamar an ƙaryata su, ba za su samu taimako ba, sai taimako ya zo musu daga gare mu.
نعم.
Sai mu dinga tsere da wanda muka ga dama daga cikin bayinmu.
ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Ba a iya kawar da azabar mu in ta zo gaba da mutane mabarnata.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Wallahi izinace izinace sun tabbata a cikin labaran annabawa, amma ga ma'abuta hankula.
ما كان حديثا يفترى.
Shi Alkur'ani bai kasance zance ne wanda ake zama a kirkire shi ba.
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Sai dai shi Alkur'ani ya zo don gaskatawa ga abin da ke gabansa na talifai da bayanin dukkanin da ake da bukatuwa zuwa gare shi na addini da shirya daga bata da rahama ga mutane masu imani da Ubangiji. 10 ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya taimaki gabansa da bayansa. Allah ya cikin magabatansa. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke mana wasiya da bukatu, maza da mata, yara da manya, Allah ka biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Wani albarkacin waɗannan annabawa naka ma'abuta ɗaukaka, ma'abuta kusanci zuwa gare ka, mun kawo kuka zuwa gare ka. Abin da yake damun wannan ƙasa ta mu Allah ka yaye mana shi. Rashin aminci, rashin kwanciyar hankali, damuwa da muke ci, Allah ka yaye mana ita. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu shaida wa Allah bukatun mu keɓantattu mana, Allah ka amsa mana. Daga waɗanda muka rasa a cikin wannan shekara, kuma 'yan wannan makaranta, akwai Alhaji Sani Daura, walin Daura, shi ma yana cikin wanda muka rasa, Allah ya gafarta masa. Za mu karanta masa Qul Huwallahu kafa uku. Fida Allahu minan nari bi jahi nabiyil mukhtari wa ashabi al akhyari wal muhajirin wal ansar. Kuma akwai yanayi da ake ciki na rashin wutar lantarki isasshiya. Ga wannan zafi da ake fama da shi, kuma babu lantarki. Ana cikin wani yanayi na takura da kuma wato ƙarancin ruwan sha. Shi ma ana magana cewa ɗan ruwan da ake sha ya yi tsada. Allah Ubangiji ya kawo yayewa, Allah ya kawo luɗufi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bijahi bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bisirril Fatiha. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.